وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Litinin, nawa ga watan 12 ma sami? 26 ga watan 12 na hijiran musulunci kenan, domin watannin guda 12 ne, in ji Allah. Ina zancen yake a cikin Alkur'ani?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Inna iddata shuhuri inda Allahi, ƙirgar watanni na musulunci a gurin Allah, 12 shaharan, watanni ne guda 12. Muharram, sauran 'yan kwanaki kaɗan mu shiga cikin Muharram, shine watan farko na musulunci. Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Ula, Jumada Akhir, sai wanne? Sai Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan, sai Shawwal, sai Zulqa'ada, sai Zulhijja. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah. In dai irgan watanni ne a gurin Allah a cikin littafin Allah, to watanni 12 ne. Tun yaushe? Yauma khalaqa samawati wal ardi, tun ranar da Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai. To tun a wannan ranar Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙirƙiri waɗannan watanni guda 12. Kuma abin ban sha'awa, minha arba'atun hurum, akwai guda huɗu da Allah mai girma da ɗaukaka ya hana a yi yaƙe-yaƙe a ciki, an haramta. To shi Januwari, shi kuma wa ya halicce shi? Na? A ina ka faɗi? Januwari.
Inda za a yi gogulin a duba a Google, dala in wani ya koma gida ya duba ya ga waye January, sai ka gano kila wani kasurgumin kafiri ne cikin manya-manyan kafiran duniya. February shi ma haka, March shi ma haka, har zuwa ƙarshe. To su ko wa'innan watanni na musulunci, Allah ne mai girma da ɗaukaka ya ambace su. Saboda haka yau muna 26 ga watan Zulhijja, ɗaya daga cikin watannin da ake ɗimbin ibadoji a ciki, kamar yadda ake yin ɗimbin ibadoji masu tarin yawa a cikin Ramadana. Shekara ta 1443, muna gab da shiga sabuwar shekarar musulunci, Muharram kenan. To shi ma Muharram ɗin mun shiga, akwai wasu bid'o'i da 'yan bid'a suka ƙirƙiro. Ka san ba za ka ƙara yaba ma ƙungiyar wa'azi, ƙungiyar musulunci, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba, sai ka ɗan waiwayi irin waɗannan 'yan bid'o'i da aka daɗe ana yi. Da fa in za a tafi roƙon ruwa, sai tsofaffi mata su sa kayan maza. Ko? Su ma mazan sai su sa kayan mata. Kaga an yi canji kenan. Sai ka ga tsohuwa da furfura tana kai kafa gaba ta dawo baya, ɗan sarkin ruwa halluru, mai rigar ruwa halluru, mai rawanin ruwa halluru, ka ba mu ruwa mu sha, mu sha mu yi alwala. Wai akwai wani ɗan sarkin ruwa halluru, mai rigar ruwa, mai takalmin ruwa, mai rawanin ruwa, ka ba mu ruwa mu sha, mu sha mu yi alwala. Ba Allah ba, wai ai gurin ɗan sarkin ruwan ake roƙo. To kaga wannan maguzanci ne, ba addinin musulunci ba ne. Aka yi ta wa'azi aka nuna wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Ko kuma in an shiga cikin wannan shekara ta Muharram, sai wasu malamai su ce wai sun duba, sun duba. To me kuka dubo? Wai sun dubo wannan shekarar ta mutuwar sarakuna ce. To aka ramaka lahu, me za a yi? Ai sai a ba da sadakar abu kaza da abu kaza da abu kaza. To wai wannan sadaka idan za ta hana mutuwar. Wata shekara kuma ka ji an ce shekarar mutuwar jirajirai ce, shine jam'in jinjiri ko? Sai a ce shekarar mutuwar jirajirai ce, shi ma a yi ta abubuwa. Wata shekara a ce ta mutuwar masu kuɗi ce, wata a ce ta masu ciki. Haka fa za a yi ta ambatan wa'innan abubuwan, amma ba ka ji an ce ga shekarar mutuwar malamai ba. Da yake suke ba da laƙanin. To duk wannan bid'a ne. Ko a ce za a yi gani a garin Daura, a Katsina kuma a je ziyarar kabarin Wali ɗan Marina da Wali ɗan Tako. A Argungun kuma a yi zaɓen sarauniyar kyawu. Duk a cikin fa Muharram ake yin wannan lalata. Ba za a zaɓi sarauniyar kyau a lokacin kafin wa'azi duk manyan ƙasar nan in lokacin ya zo sai kaga sun taru a can ana zaɓen sarauniyar kyau. Amma bisa taimakon Allah cikin shekara 41 ko da biyu, domin yau da kafuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya ta sama shekara 42 daga kafata zuwa yau.
Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗora mu akan daidai, ya hana mu ƙaramin kuskure da babba. Wanda yake irin wannan rana ta Litinin mukan karanta abin da ya sauƙaƙa daga Alƙur'ani mai girma, sai kuma mu fassara ma'anonin abin da ayoyin suka kunsa gwargwadon fahimta. To yau ɗin ma haka za mu yi insha Allah. Bari mu waiwai wata sura da ake kira Suratul Qalam, inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
Na'am, Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun, wannan harafi nun ɗaya ne daga cikin huruful hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, har zuwa ƙarshe. To nun ɗaya ne daga cikin huruful hija'iyya. To Allah yana rantsuwa da nun. Wal qalam, Allah yana rantsuwa da alƙalami, abin rubutu. Wama yasdurun, kuma Allah yana rantsuwa da abin da alƙalamin yake rubutawa. Yin rantsuwa da harafi, ko yin rantsuwa da alƙalami, ko yin rantsuwa da abin da alƙalami yake rubutawa, ko yin rantsuwa da ranar da Allah ya halitta, ko yin rantsuwa da hasken ranar, wannan Allah kaɗai kurin yake da ikon yi haka. Kai ba a baka iko kai rantsuwa da wani abu ba sai Allah. In za ka yi rantsuwa ka ce wallahi ko billahi ko tallahi ko billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai kana iya rantsuwa da ɗayan wa'innan kalmomin da na ambata, amma ba a yadda kai rantsuwa da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam don matsayin shi da girman shi a gurin Allah. Ba a yadda kai rantsuwa da kwaran kwatsaga jimari iccen kabari ba. Ka san wani in zai rantsuwa sai cewa ya rantse da kwaran kwatsaga jimari iccen kabari. To ka zama mushiriki. Eh, ka zama mushiriki. Ko kuma ka ji mutum ya ce wa ya rantse da kabarin tsohon shi. To wa ya sa ka rantse da kabarin tsohonka? Ka yi barna. Ko ka ji mutum ya ce ya rantse da rawanin sarkin musulmi. To ni ba ma inda nake ganin shashanci kamar nan. Wai da rawanin yake rantsuwa. To ba gara ma ka rantse da sarkin musulmin ba, tunda dai shirka kake so kai, da ka yi rantsuwa da ka rantse da tsumma. Yanzu kamar in ce na rantse da rawanin nan na alƙali Malam Muhammadu Saminu. To da Allah in na faɗi wannan, to me na yi? To amma Allah yana iya rantsuwa da duk abin da ya so ya rantse da shi. Nun harafi ne min hurufil muqadda'a, zukira litanbih. An ambaci wannan ne don faɗakarwa ijazal Qur'an, a nuna mana buwayar Alƙur'ani mai girma. Saboda haka a ƙasama ta'ala bil qalam, Allah ya yi rantsuwa da alƙalami allazi yaktubu nas bihi al'ulum, wanda mutane suke rubuta ilmomi ko ilmai daban-daban, wal ma'arif, su rubuta abubuwan sani da alƙalami. Fa innal qalama a akhul lisan, shi alƙalami da kake gani dan uwan harce ne.
Harce zai faɗi magana, alƙalami kuma zai rubuta. Akhul lisan wa ni'ima minar Rahman ala ibadihi, kuma wata ni'ima ce daga Allah mai rahama wadda ya yi mabayin shi. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, uqsimu bil qalam wa ma yaktubuhu alkatibuna. Allah yana rantsuwa da alƙalami da abin da masu rubutu suke rubutawa ala sidiki Muhammad, akan gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa salamatihi mimma nasabahu ilaihi almujrimun, da abin da wawaye ko mujrimai suke danganta annabi da shi, minas safi wal junun, su ce manzon Allah ko su danganta shi da wauta ko da cewa shi mahaukaci ne. Wa fil qasmi bil qalam, kaga cikin al'amarin rantsuwa da alƙalami, wal kitaba da rubutu, to wannan ishada ce bi fadlil kitaba wal qira'a, ana nuna mana falala ne na yin rubutu da falalar karatu. Fal insan min baina sa'iril makhluqat, shi dan adam tsakanin makhluqat, halittu da Allah yayi, khassahu Allahu bi ma'rifatil kitaba, Allah ya keɓe mutum ɗan adam, shi Allah ya yi ma ni'imar rubutu, liyafsa amma fi damiri, domin wato ya zamanto ya bayyanar da irin nau'uƙukar hikima ko fusaha da Allah ya yi mai a cikin ainihin al'amuran shi ko abin da yake ɓoye. To Allah dai ya yi rantsuwa da alƙalami. Mun gane wannan? Sai Allah mai girma da ɗaukaka bayan ya ce nunu alƙalami wa ma yasturun allazi allama bil qalam, kamar yadda ya faɗi a wani guri, Allah shine ya sanar da mu karatu da alƙalami, allama al insana ma lam ya'lam, kuma ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Wa hasbuka dalilan ala sharafil qalam, wannan kadai kurin ya ishe ka dalili ka gane matsayi da ƙima da ɗaukaka alƙalami. Annallaha aqsama bihi fi hadhihi sura, Allah ya yi rantsuwa da abin rubutu alƙalami a wannan sura tamjidan, domin girmamawa la sha'anil katibina, ga ainihin al'amarin masu rubutun, wa rafa'an min qadari ahlil ilm, kuma ɗaukaka ce a nuna mana ainihin girman ma'abuta ilimi. Fafil ƙalam albayan, a cikin alƙalami ne ake samun bayanai, kama fil lisan, kamar yadda ake samun ainihin bayanai a harci. Wabihi qiwamul ulum, kuma da shi ne ake samun tsayuwar ilimomi, wal ma'arif, da ainihin sanin abubuwa da yawa. Kana Ibn Kathir, babban malamin tafsiri Ibn Kathir ya ce, wa zahir min qaulihi ta'ala wal qalami wa ma yasturun, zahirin abin da ke cikin wannan kalma da Allah ya ce ya nun wal qalami wa ma yasturun, annahu jinsul qalam, ana nufin jinsin alƙalamin gaba ɗaya, don an ce wal qalam wa ma yasturun, to ana nufin jinsin sa gaba ɗaya, domin an sa wa'innan ainihin ala alif da lam. Jinsin qalam allazi yuktabu bihi, wanda duk abin da ake rubutu, alƙalamin kara ne, biro ne, fen ne, wane ne, duka dai. Wa huwa qasamun minhu, wannan rantsuwa ce daga gare shi ta'ala mai girma da ɗaukaka, litanbihi khalqihi, domin Allah mai girma da ɗaukaka ya abin nan fahimtar da halittar shi alama an ama bihi alaihim, ga abin da ya masu ni'ima da shi, min ta'alimul kitaba, na ainihin sanar da su yanda ake yin rubutu, Da abubuwan da ake karantawa. Mun gane wannan ko? To ci gaba.
ما أنت بنعمة ربك ب ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
To da yake galiban wani lokaci Alƙur'ani kariya ne da tsaro ga martabar Annabin Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani lokaci wa'azi, wani lokaci faɗakarwa, wani lokaci ba da amsa ga tambayar masu tambaya. Sai Allah ya ce, to galiban in an zo ana magana ya su ce maka mahaukaci. To ba haka maganar take ba. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dangane da ni'imar da Allah mai girma da ɗaukaka ya yi maka, kai ba mahaukaci ba ne. Wanda ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mahaukaci ne, to shi ne wanda ya fi haukan mahaukata a duniya baki ɗaya, domin gaba ɗaya bai gane bakin zaren abin da musulunci yake nufi ba. Bai gane ba. Mun gane wannan? Saboda haka wannan abin da suke faɗi akan manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ruɗu ne, kuma shirme ne, kuma hauka ne, ba daidai ba ne abin da suke faɗi ɗin. Mun gane wannan ko? Na'am.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mahaukaci ba ne, domin wani lokaci ma in za su kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai an sa ya a ciki, kai ka ce ya ce ta girmamawa. Mun gane wannan? Sai su sa ya a ciki, ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun, ya kai wanda aka saukan ma da ambato. Kaji an yi kira kamar girmamawa, ya kai wanda aka saukan ma da Alqur'ani, innaka lamajnun, lalle haƙiƙa kai ɗin nan mahaukaci ne. Haka suke faɗi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun,